Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi! Wasu 'yan ta'adda sun yi garkuwa da wasu mutane a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar akan matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu. Domin a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka yana fitowa ya ƙorafi akan matsalar tsaro, kuma burin duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar shine a yanzu haka a kawo ƙarshen matsalar tsaron da ake fama da ita a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai domin ka saurara ka ji irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar na matsalar tsaro, domin a yanzu haka an yi garkuwa da wasu a cikin ƙasar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu na matsalar tsaro a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar mai kishin ƙasar Nijar kuma mai ceton ƙasar Jamhuriyar Nijar yana fitowa ya bada irin shawarwari akan irin matsalar da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar na matsalar tsaro. Domin a koda yaushe za ka ga 'yan ta'adda suna yin abubuwan da suka ga dama a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda hakan samsam bai dace ba. Ya ci a ce a kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. To a halin yanzu, mai sauraro, a wasu labarai da muke samu shine 'yan ta'adda sun yi garkuwa da wasu mutane a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka wannan garkuwa da aka yi a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta sa hankalin mutane ya tashi. Haka zalika kuma mutane da yawa suna fitowa su yi kira ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan ya maza-maza ya kawo tsaro a cikin ƙasar Nijar, ba don komai ba illa kada waɗannan 'yan ta'adda su zo su yi abin da ba shi ba a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya tsare mu daga sharrin waɗannan 'yan ta'adda, kuma Allah ya bawa dakarun sojojinmu sa'a a koda yaushe su kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda wanda a koda yaushe burinsu shine su kashe mutane a koda yaushe. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka muku cikakkun waɗannan labarai domin ka saurara ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan wannan gagarumin al'amari da ya faru a cikin ƙasar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
A lokacin kawai kuke ɗin daga ni ban san abin da kai na ƙasa ba, ni dai kawai da ƙarshe na tashi cikin jini a bakin wani ɗan tekun rahi haka yana nan zaune, sai na ga sun zo da yayana. Wannan yayana ne kuma za ka yi bayani. Sai sun kai ta buguna da itace wurin, a buga nan, a buge nan, ko ina, sai da zama iya tashi. Ashe sun yi ma yayana hakan. Sai suka zo da mashina suka ce ku hau mutum. Ƙarshe ma dai suka ga hotunan sojoji abokan suka ce kai wannan soja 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 kake. Rigunan kowa aka ɗaure ma kowa ido, ba a bari ka gane su. In kai yadda kai haka ka kalle su, wallahi sun fara dukan ka sai ka kwan ɗauke abinci ba, ba za a ba ku ruwa ba sai ƙarfe 3 ta yi. Haka kuke da yunwa kamar ta kashe ku. In ka roƙi ruwa sai a ce a ci bura uban ka dan shegiya da kai da sai na ce ku waya da yana, aka kira yana, suka ce magana guda ta alarama miliyan 10, in ba a kawo su ba wallahi sai dai mu kai shi wurin Dogo Gide.
Wurin Dogo Gide?
Eh, saboda daba da aka su wurin dajin ta kai shida, Dogo Gide nan ciki. Don sun yi faɗa da Lakurawa tsakaninsu, saboda Lakurawa akwai shanaye cikin dajin, amma duk sanda ka gani cikin dajin na ɓarawo, duk abin da za su yi muku ba za ka samu sauƙi ba, musamman an ce kai ɗan kawai yana kwantawa ƙarfe babban wuce minti 30 ba in holko ko da na kwalka kawai sarƙa ta yi ta ƙawata. Sai ni ce ni ƙawata ta yi ta taka ta yi ta, ya ce eh. Ya ce to mu gudu, sai ya ce a gudu bai yi. Dogo Gide ya ce hasalka duk danganan nan zai ɗora ma kowane gari kuɗi, zai ɗora ma kowace gona kuɗi, in dai ba a bada ba zai je wannan garin. Gaskiya dabar da a cikin dajin nan ta kai guda 10. Ta hanyar da za a iya magance wannan matsala, ai wannan lalura mai sauƙi ce.
Dalili shine ba wai security ba, waɗanda suke da training ɗin wannan abu, ni karan kaina ina ya faɗa su. Waɗannan mutanen ne.
Kuma suna jin tsoro.
Mugu mugu, ai ni a wannan wurin ma yadda muke family house namu, a ce family house ne suke kwance gaba ɗaya, kasan su ne za su iya taimaka maka in ka kira ruwa, ba taho nan taho nan ba. Ai da family house ne tuntuni da mun rungume wannan. Ko dai sunana Aliyu Alaramma daga Kawon Kwantagora.
Me ya faru da kai?
Abin da yake faruwa da mu, mun je dajin Maza Kuka, muna aikin huɗa da tarakto. Muna cikin huɗa sai muka ga wasu mashina guda uku zuwa. Sai na ce, anya mutanen can ba Fulani ba ne? Sai yarana suka ce Fulani ne. Na ce musu, to in Fulani ne ko mu gudu. Mun kwashi ciri, suka ratso mota, suka ratso mashinan su cikin huɗan mota inda ka san hanya haka suka gudu. Sai suka zo suka fara cimma yarana, sai ɗayan ya ce musu, ga mai kuɗi can ƙato ɗan. Sai ɗaya sai suka bi ni, ya ce min da mashin, sai na tsaya. To bai riƙe da bindiga shi wannan. Sai ya zare adda da sanda, sai ya ce mini, kwanta, kwanta. Na ce ba zan kwanta ba. Kwanta ko in ci ubanka. Na ce a'a, ka yi hankuri, me ya faru? Ya ce ka kwanta ne. Sai ɗaya ni ɗauki dutse, na ɗauki dutse ni ruɗe shi, sai ɗaya ya ja baya, sai ni jefa, sai na same shi ga hannun da adda take, sai ta faɗi. Sai na ƙara sheƙawa, sai ɗaya ya biyo ni, ya yi biya, ya yi biya, bai cin mini ba. Sai ɗaya je na samu wata ciyawa, sai na shige ciki, sai na kwanta. Na bayan na kwanta, sai na kuma canza shawara, ya yi kan hanya, sai na zabura na sheƙa, ashe ya kira yan uwa ne, ya kira su a waya, ku zo, ku zo. A lokacin ashe suna can kan malam yana aiki da tarakto, bai san da su ba. Suka zo suka girshe shi, suka ce sauko. To bayan sun gama da malam, sai suka ruho a kaina, suka zo suka same ni, suka yi ta nema na, ba su ganni ba. A lokacin na haye saman icce, saman bishiya, na ja jiki na shige ciyawa, sai na haye kan bishiya. Ina kan bishiya zaune, suka zo suka yi ta nema da mashina, a dubo ga ciyawa, a tona nan, ana cewa kaɗa shegiyar ɗan. Ina sama ina jin su. Sauran kai ta nema na, ba su gane ni ba. Da ƙarshe dai sai ɗayan ya zo ƙarƙashin icce, ko da ya ɗaga kanshi haka sama sai ya gani. Sai ya ce, shege, ka sauko, yau taka ta ƙare, za mu kashe ka. Na ce yan kwana sun ƙare, ai ba mai ƙara min, ni na imani da Allah, daga radda ya ɗauki shi zai ɗauki shi ta ba wanda ya sai ƙara min ɗin. Sai dai na sauko akan bishiya, da saukowa ta kuma ban fasa ba, sai na sheƙa, sai ya bi ni. Sai na kuma ɗaukan dutse, na ɗauki dutse, sai ya zo. Da ya zo sai ya ce ka kwanta. Na ce ba zan kwanta ba. Sai na koma jiwa ta, sai na same shi nan ga haɓa. Sai ya kira ɗan uwan shi, ya ce ya kuwa ce su zo, sai sun ka tuƙo mashina da gudu. Fa sai sun ka zo. Da zuwa sai guda sauka, sai cocking ɗin bindiga. Ya ce ka kwanta. Na ce ba zan kwanta ba. Ka kwanta. Sai ni jehe shi ma, sai na same ga hannu da bindiga. Sai ɗaya a lokacin kawai cocking ɗin bindiga, ni ban san abin da ya kai na ƙasa ba. Ni dai kawai daga ƙarshe na tashi cikin jini a bakin wani ɗan tekun rahi haka, ina nan zaune, sai na ga sun zo da yayana. Wannan yayana ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Sai suka zo, sai suka sa bidiyo da wayana, sai suka yi bidiyo ɗina, sai suka ce in faɗi sun halbe ni da bindiga, yanzu bullet na ciki, in nan ɗan iska nake, in je in kawo kuɗi miliyan 100, in ba haka ba ba za su sake ni ba. Sai na ce ni ban taɓa ganin ma miliyan 100 ba, balle in kawo su. Sai suka ce to za ka yi bayani. Sai sun kai ta buguna da itace wurin, a buga nan, a bugi nan, ko ina, sai da ya zama iya tashi. Ashe sun yi ma yayana hakan. Sai suka zo da mashina suka ce ku hau mu tafi. Sai muka hau muka bi su. Bayan mun je can gaba, sai muka je muka iske mutane sun kai mutum 18.
Waɗanda suka kama.
Sun kama su, sun ɗaɗɗaure musu hannu a baya dam, an kikkihe su, suna ta numfashi da ƙyar, Zabarmawa. Sai suka ce mu ma mu kwanta. Sai na ce ni ban iya kwanci, kaina ka ciwo. Uban wa ya ce ka yi tuna da mu, Allah ya sa ka mutu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya faru a cikin ƙasar Nijar. Domin duk wanda ya kasance yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika yana kishin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da shugaban ƙasar Nijar ɗin gaba ɗaya, wato kuma Abdurrahman Tchiani, tabbas zai ji rashin daɗi akan irin matsalar tsaron da take fama a cikin ƙasar Nijar. Kuma kai ma mai sauraro ka san cewa a yanzu haka sojoji suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kare lafiyar al'umma, haka zalika sun kare ran mutane wanda waɗannan 'yan ta'adda za su ci gaba da kawo farmaki. Domin a yanzu haka wannan garkuwa da mutanen da suka yi, mutane da yawa sun bayyana cewa sun yi garkuwa da mutane ne, amma a koda yaushe za su iya kawo farmaki a cikin ƙasar Nijar ɗin.
Hakan ne ya sa mutane da yawa suke ba da shawarwari mabambanta a kan irin hukuncin da ya kamata a ɗauka a kan waɗannan 'yan ta'adda, domin idan har aka yi sake ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ta ɗauki mataki da wuri ba, to tabbas waɗannan 'yan ta'adda za su aiwatar da abin da mutane da yawa za su yi mamaki. Haka zalika kuma mutane da yawa za su ji cewa ƙara a farma waɗannan ƙasa domin kawo ƙarshen su, domin su ma a kodayaushe burinsu shi ne su ga cewa sun kawo ƙarshen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka muna fatan Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana shugabanni waɗanda za su tsare mana ƙasashenmu a kan gaskiya da kuma riƙon amana. Domin a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa wasu daga cikin shugabanni ba fa mulki suke na tsakani da Allah ba, za a ga cewa kawai burinsu shine su kwashi kuɗi su ajiye domin kuwa su gina rayuwarsu, amma talakawa ko a kashe su ko kar a kashe su duk ɗaya. Hakan ne yasa a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce a samu sauyi akan wasu al'amura idan har aka gwada aka ga cewa abun nan fa baya tafiya. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan wannan garkuwa da aka yi da waɗannan mutane, domin fatan da muke a kodayaushe shine Allah ya bawa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar nasara da kuma sauran abokanan yaƙi domin kawo ƙarshen wannan lamari, domin mutane da yawa suna ƙorafi akan matsalar tsaro a kodayaushe. Muna fata Allah ya daidaita mana wannan lamari gaba ɗaya, amin summa amin. Mu da halin yanzu, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.